Warware irin wannan sihiri, sihirul mara, duk cutar da za a je a yi scanning, a yi test, a yi wani blood test na abin nan, fitsari, stool da makamantansu, ba a ganin komai, a ce lafiya ka kalau, to a binciki, a nemi maganin yin sihiri, a nemi maganin yin sihiri. Problem, akwai problem ne dawo na a nemi maganin yin sihiri. Saboda haka ba duk cuta ne zaka ce na asibiti ba, amma malamai suka ce sai ka je ka nemi likita ya tabbatar ma cewa a likitance wannan ba cutar mun ba mu santa ba, to a nan ne zaka ce sihiri ne ko ido ko baki. Amma kafin ka je asibiti kada ka ce sihiri ne, domin wani typhoid zai same shi ko kuma malaria, ya ringa faɗin maganganu, ya zama kamar mahaukaci, sai a kwaso shi a ce aljani ne ya buge shi, alhali typhoid ne da malaria. An sha samun wannan, ni na sha gani. Za a zo da yaro kawai yana ta faɗa, yana ta ashar, yana ta abin nan. Nan an zo da wani yaro wurin Malam Bana Jalalai ne. Naga yaron nan an zo da shi tana fef da mahaifiyarsa, yana ta abin nan, zai kwance wandonsa sai a mayar da shi, ashar yake ta yi. Ina zaune daga nesa na ce wallahi wannan yaron a bincika, ba mamaki ƙwaya yake sha. Da aka kira uwar aka tambaye ta, ta ce a ba komai ba, ɓoyewa ta yi. Shine sai na ce wa ɗaya biyu daga cikin malamai, ina jin malam kana nan ba a kawanta da ko Kasim ne, na ce ku je ku samu ku bincika. Wallahi suka ɗau bulala, aka je aka sa shi lungu, aka ce wallahi za a yi ma bulala in baka faɗi gaskiya ba. Shine yayi fallasa, ya ce ai ya je wurin ɗaurin aure ne, magadon ya sha. Kun ga hauka ce. Sai aka kira uwar aka ce ai ɗanki ba aljani ne yake, aljanu ne suke damunsa ba, gashi gashi. A nan ne sai ta ce ai wallahi ai mun je psychiatric ma, ai dama wurin ɗaurin aure ne da aka zuba mai wani abu ya sha, kaza kaza kaza, tana kakkarewa. To wannan sai ai ta shan wahala ana cewa aljani ne, alhali kuma na likitoci ne, na likitoci ne. Wani kuma cuta ne. Wata bayar Allah a nan Hausari lokacin suka zo da ɗanta ita ma wurin Malam Bana, yana ta irin wannan abin kaman mahaukaci. Shine kawai na zo wannan fa ina baku wannan bayani ne domin ku yi wa kanku wato Lailatul Qadri, ku nemi kariya da Qur'ani, daga Qur'ani da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da karatun mu zai kare akan wannan, saboda yana da muhimmanci. Aka ce aljani ne, nace a na ga jijiyoyin kan nan gaba ɗaya bugawa suke. Sai na zo na ɗaura hannu a goshinsa, sai na ji kan nan zafi yadda ka san murhu. Na ce wannan ba mamaki malaria ko typhoid. Ni ba likita ba ne, amma saboda ina da yawan laulayi na malaria da typhoid, na zame wa masu cutar typhoid da malaria kamar likita. Shine sai na ce su je su yi test. Wallahi tana da ƙaramin ƙarfi, ba ta da hali, ba ta da kuɗi. Na yi wa wanda yake laboratory, na ce zan turo wata mace da ɗanta, ni zan biya kuɗin test, a yi musu test ɗin malaria da typhoid da PCV, a san yawan jininsa. Suka je aka yi, sai aka samu 3 over 6, 320, 320 wajen guda uku, 1 over 60 guda biyu, 80 guda biyu. Na yi maza maza na yi waya unguwar Fizan, Alhaji Baba, na ce akwai wata mace za ta zo da ɗanta. Ina faɗin wannan ne Allah ya sani, ba don alfahari ba, don kusan cewa ba dukkan ciwo ne wani lokacin na asibiti, kuma ba dukkan ciwo ne na aljani ba. Na ce an je a ba su maganin da ya dace, amma a ba su strong antibiotic da kuma malaria mai kyau da allura. Aka je aka ba su. Bayan kwana 4 matan nan ta zo da ɗan nan, da ya warke, lafiyarsa kalau. Saboda haka akwai sihirul marad, amma ba dukkan ciwo ne sihiri ba, ko ba dukkan ciwo ne na asibiti ba. Saboda haka idan kana jin wani abu, ka je ka nemi likita a rubuta ma thesis ɗin nan duk. Idan aka ce ba a ga komai ba, to ka nemi maganin sihiri ko maganin ido da baki. Saboda wani lokacin ido, idan muka zo kan ido za ku san illar ido da baki. Wani lokacin ya ma fi sihiri, ya ma fi sihiri. Sannan akwai sihirul mahabba, akwai sihiri wanda ake yi sa sihiri ne na soyayya. Idan mace ta kulla wannan sihirin, to shi mijin nan gaba ɗaya hankalinsa zai koma kanta. Idan ya ganta hankalinsa a tashe yake yadda ka san mahaukaci. Idan ta faɗi magana kawai shi wato bayi da wata kyakkyawa a duniya sai ita, ya haukace a kanta. Shine sihirul mahabba. Idan ta faɗi magana, magana shikenan, magana ta ƙare, za a yi aiki da abin da ta faɗa. Ta zama Ibn Qasim ɗinta. Sannan akwai sihiru tahayyuj. Sihiru tahayyuj yana da hatsari, na alfasha ne. Sihiri ne na alfasha wadda mace za ta yi domin janyo hankalin wani ya zo ya yi zina da ita. Zan ba ku wani labarin da Ibn Qayyim rahimahullah ya kawo cikin littafinsa. Wani yaro ne barran biwalidaihi, yana wa iyayensa tsananin biyayya. Ƙarshe mai addini, ita wannan matar sai ta nemi yaro nan ta aika masa cewa da Allah ka zo mu yi zina. Sai ya ce a'a, ina tsoron Allah. Sai da ta ga cewa yaron nan bai yadda da magananta ba, ta nace, ta ce to kai idan ba za ka zo ba ni zan zo wajenka. Ya ce a'a. Sai ya baiwa wani abokinsa labarin ga abin da yake tafe, ga abin da yake tafe, ga hali da yake ciki. Sai abokin nasa shi ma mai addini ne, sai ya ce ka aika mata wani daga cikin danginka ya je ya yi mata wa'azi ta ji tsoron Allah. Kaga matasa masu addini kenan. Shi ma matashin da aka neme shi da zina mutadayyin mai addini ne, shi ma abokin nashi mutadayyin mai addini ne. Shi yasa ake cewa ka yi abota da mai addini. Ba samartaka shine bala'i ba, a'a, addini, rashin addini da kuma rashin aboki mai kyau shine bala'i, da kuma rashin karatun Qur'ani, rashin azkar shine bala'i. Ana nan bai aika ya je an yi mata nasihan ba, saboda yana tsoron kada ya aika wani, wannan shi ma mutumin nan abin ya yi affected ɗinsa. Shine ita matan nan da ta ga abin ba zai yi ba, sai ta je ta samu wata mai yin sihiri, ta ce ina son wane ya yi zina da ni amma ya ƙi, don Allah ki sihirce shi. Sai ta sihirce wannan matashin. Kun san sihiri, duk addininka wani lokacin sihiri zai shafe ka, saboda ba wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam addini, amma shi ma sai da aka yi sihiri aka sa cikin rijiya, ya yi amfani da wannan ruwan sihiri ya same shi. Aisha sai da aka yi mata sihiri ta yi rashin lafiya. Yaron nan yana sa yayi sallah yana ibada, kawai sai ya ji wani iri a jikinsa. Sai ya tuna ya ce to wannan matar ba mamaki ta sihirce ni. Kun ga me ya kawo masa wannan addini? Sai ya zo ya samu mahaifinsa ya ce ya kai mahaifina, ga hali da nake ciki, ka ganni na birkice. Eh, to sai ya bashi ya buya mahaifinsa labarin abin da yake tafe. Sai ya ce wa mahaifin, ya kai mahaifina, ina tsoron kada in je in fada sharrinta na yin zina, a sa min mari, a ɗaure hannayena da sarƙa. Yaron nan gaba ɗaya hankalinsa ya tashi ne, wani abu yana jansa zuwa wurin matan nan, wannan ‘yar tasha. Kun ga tsoron Allah, ya ce wa mahaifin a sa min mari, a sa sarƙa a hannayena, gwamma na rayu cikin wannan halin akan in je in yi zina. Allahu akbar. Allah ya tsare mana addininmu, Allah ya nesantar da mu da barin faɗa alfasha. Mahaifinsa ya sa aka ɗaure hannayensa da aka sa mai mari, saboda tsananin wancan sihirin. Yaron nan yana ɗaure a gida yadda ka san karzana haka yake faɗa, yana son ya kunce ya tsinke ya je ya yi zina da wannan. Wallahi ƙarshe abin ya zame masa ajali, yaron nan ya mutu, jini yana gudana a jikinsa. La ilaha illallah. Ya mutu shahidi. Haka ake yin sihiri. Wannan shine sihiru tahayyuj. Ana yin sihiri dan ka zo ka yi lalata. Allah ya tsare mu. Akwai sihirul khumul. Sihirul khumul kuma ana yin sa ne domin mutumin nan ya birkice gaba ɗaya, ya haukace, ya shiga daji. Akwai sihirul hawati. Nau'ukan sihiri suna da yawa. To tunda mun ji ga irin mutanen da suke yin sihiri, ana sihiri don neman mulki, don neman dukiya, ana yin sihiri domin mallakan miji, ana yin sihiri domin shiga tsakanin miji da 'ya'yansa wanda ba ita ta haifa ba. A sani duk matar da ta yi irin wannan sihiri ko duk mutumin da ya yi sihiri aka cutar da wani, wallahi bila shak ya kafircewa Allah. Duk addini, duk salloli da yake wallahi ba za su amfane shi ba. Duk azumi da kake ba za su amfane ka ba. Gwamma ma ka daina yin sallah da sauran ibadu saboda ka kafircewa Allah. To tun da mun ji irin alamomin sihiri da nau'ukansu, ina mafita? Me za ka yi idan Allah ya jarrabe ka da yin sihiri ko ya jarrabe ki da yin sihiri? Ga kaɗan daga cikin abin da mutum zai yi. Idan mutum ba zai iya yin wannan abin da kansa ba, ya nemi malaman sunna domin su yi masa maganin sihiri.
So ake kai musulmi kullum idan ka wayi gari ka ringa yin buɗe baki da dabino ajiwa guda bakwai. Idan baka samu dabino ajiwa ba, ka samu kowane irin dabino na Madina. Idan baka samu ba, ko dabinon ƙasar ku, insha Allah Allah zai sanya albarka. Wannan abu ne wanda yake mujarrab. Ka ringa buɗe baki da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya buɗe baki da ajuwa bakwai a wannan yinin, idan poison aka sa masa, dafi, summu ko kuma sihiri aka yi masa, ba za su cutar da shi ba. Sannan idan ka ga cewa alama an yi ma sihiri, ka nemi ganyen magarya guda bakwai, ba na kurna ba, magarya. Akwai ayoyi da ake karantawa, ka tambayi malamai za su faɗa ma idan za ka iya. Za ka samu duwatsu guda biyu, ka daka, ka ɗaura ganyen magarya nan guda bakwai, ka ɗau ƙaramin dutsen nan ka ringa daka wannan magaryan a kai. In son samu ne tsakanin duwatsun za a daka, ya fi yin tasiri akan a dafa shi da wani, a daka shi da wani abu. Idan ba a samu duwatsun ba, sai amfani da ko irin ƙananan turmin nan, ina fata an gane, sai a daka guda bakwai. Wannan ruwan ne za a karanta mai wayannan addu'o'in. Addu'o'in ba za su ɗauke kama minti 5 ba. Ka tambayi malaman sunna za su faɗa ma surorin da suke da akwai. Suratul Fatiha, Falaki, Nasi, Ayatul Kursi da wawaye na ila Musa zuwa ƙarshe, da qala Fir'aunu tuni bi kulli sahirin alim, da qalu ya Musa imma an tulkiya. Wayannan ayoyin ne kawai. In ka tofa sai ka ɗibi ruwan nan so uku ka sha. Idan ka sha sauran za ka yi wanka da shi. Idan ka yi wanka da shi, idan dai da sihiri za ka ji alama ko jikinka ya mutu, ko ya hana ka bacci, ko ka ji kaikayi, ko ka ji hankalinka ya tashi, ko zuciyarka tana tsinkewa, to alamar sihirin nan zai warware kenan. Ka ringa yin repeating, ka ringa repeating. Idan kai baka san ayoyin ba, ba za ka iya karanta ba, to ka nemi malaman sunna su taimaka maka. Ko kuma ka samu kwai, wanda duk malaman sunna sun kawo shi, irin su Ibn Baz, irin su Sheikh Salih Usaimin, Sha'rawi da sauran malamai irin su abin nan Sheikh Jibrin na Saudiya, duk sun kawo wannan. Danyen kwai yana amfani, dafaffen kwai yana amfani. Duk a samu malaman sunna dan warware sihiri. Sannan ka yawaita karanta Ayatul Kursi da Falaki da Nasi da Kul Huwallahu a kullum. Duk ruwan da zaka sha ka tofa ka ringa sha. Insha Allah zaka samu waraka daga wannan sihiri. Sannan ka samu man zaitun a tofa maka, ko kai ka tofa ayoyin da ka sani, ka ringa shafawa sau biyu sau uku. Ka ringa sa ka zuba abinci ka ci abincin, ko ka ringa shan cokali idan zaka iya. Kullum ka jarraba wannan, insha Allah Allah zai sama ma sauƙi. Yara ma a ringa ba su wannan, zai taimaka musu. Wannan kaɗan kenan daga cikin bayani akan sihiri, nau'ukansu, da illar yin sihiri, da kafircin wanda yake yin sihiri, da kuma irin magungunan da za a samu. Sannan abu na biyu da muka yi alkawari za mu yi bayani a kai shine al'ainu, ido, kambun baka, ido da baki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ainu haqqun walau kana shay'un sabaqa al-qadra la sabaqatu al-ainu. Ido ɗin nan da baki gaskiya ne, da akwai wani abu wanda zai riga kaddara, da ido ya riga shi. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ainu tudkhilu ar-rajula al-qabra wa tudkhilu al-jamal al-qidra. Ido ɗin nan da baki zai sami mutum har ya kada shi, ƙarshe ya kwantar da mutum cikin kabari, ko kuma ya kada raƙumi, raƙumin nan ya kasa, ya sa a yanka raƙumin nan a sa shi cikin tukunya a ci nama, a dafa nama sa a ci. Ido yana da hatsari. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aktsaru man yamutu min ummati ba'da qada'i Allahi wa qadarihi bil aini. Yawanci cikin al'ummata mutuwar da mutane suke yi bayan kaddara to ido ne da baki. Shi yasa yau idan mutane 10 suka mutu, wannan cutar ciwon kidney ya kashe shi, wannan cutar liver, wannan cutar cardiac problem na zuciya, wannan ciwon ciki, wannan ciwon kai, wannan cututtuka kala-kala, mutane 10 idan suka mutu, cikin 10 nan 8 ko 7 sanadiyar wannan cuka musu da wannan cutar ido ne da baki. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Saboda ido da baki yana da hatsari, shi yasa idan kaga abu, abin nan ya burge ka, ka ce masha Allah barakallah. Ɗaya daga cikin sahabbai yana wanka, abokinsa sahabi ya gan shi, ya ce ban taɓa ganin jiki mai kyau irin wannan ba. Kawai ashe shi bai sani ba da baki, kawai wannan sahabin sai ya faɗi kusan mutuwa. Aka baiwa manzon Allah labarin ga abin da ya faru, ya ce a kira shi ɗaya sahabin, aka kira shi, ya ce me yasa za ɗayan ku zai kashe ɗan uwansa? Lokacin da kaga yanayin jikinsa ba za ka sanya albarka ba, ba za ka ce masha Allah barakallah ba? Yasa aka ya wanke gabansa, hannaye da maɗaurin wando da sauran gabansa, aka zuba wannan sahabin aka ya.